Dai babu laifi gare ku kan haka in dai kun miƙa musu abin da yake na haƙƙin su na shari'a wanda za su yi.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Ku ji tsoron Allah, ku sani lalle Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Sannan waɗanda suke mutuwa daga cikinku, wato suke barin mataye, to za su yi zaman takaba na abin da ake cewa da shi wato wata 4 da kwana 10.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Idan matayen ne ya zama sun gama abin da yake na takaba su, sun cika waɗannan wato watanni 4 da kwana 10, babu laifi a gare ku ya ku waliyansu akan abin da za su aikata na kawukansu na shi ado, su fara bujirar da kansu zuwa waɗanda ke zaurawa don neman wani auren daban kuma in sun yi wannan abin da yake sananne a cikin shari'a.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم.
Abin da yake na hidiba na neman zawarci, matar da wato mutum zai nema wadda take cikin takaba, to babu laifi idan mutum yana son aurenta ya bar abin a cikin zuciyarsa, bai gaya mata ba, amma yana son da ya aure ta bayan ta gama takaba, ko kuma ya jirwaye ya mata dan ta fahimci cewa yana son aurenta bayan takabata, to wannan babu laifi na abin da mutum zai ɓoye a ransa ko ya fito ya mata jirwaye da shi. Abin da dai Allah baya so shine a fito a sarra cewa ana son auren mace mai takaba, shine abin da Allah ya haramta.
علم الله أنكم ستذكرونهن.
Allah ya san abin da kuke jirwaye da shi nan da shi, ya san za ku faɗe shi ma nan gaba bayan an gama takaba din, saboda haka ya yarda ya halatta muku cewa ku yi jirwayen.
ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Sai dai kada ku yi wa mataye masu yin takaba alkawarin aure a asirce, kar ku yi haka, sai dai ku aikata abin da yake sananne a shari'ance, shine kamar wannan jirwayen da za ku nuna musu cewa su fahimci cewa kuna buƙatar auren su bayan takabarsu.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Kuma kada ku ƙoƙarin ƙulla aure kan aure har sai auren na farko ya ƙare tukuna, ya kai muddarsa da ƙarewa.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Ku sani lalle Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku, sai ku ji tsoronsa don kada muku hukuba in kuke kulla, kuke niyyar za ku kulla aure kan aure.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ku sani lalle Allah mai gafara ne, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Babu laifi gare ku idan, wato ba laifi gare ku idan kun saki mataye muddin ku shafe su ba, ko kuma ku ba su abin da yake na sadakin nan nasu ba.
ومتعوهن.
Sai ku jiyar da su daɗi.
على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Wanda yake mawadaci ya ciyar da su gwargwadon wadatarsa, wanda yake kuma mabukaci shi ma ya bayar gwargwadon damar da Allah ya bashi.
متاعا بالمعروف.
Yadda su daɗi ne da abin da yake sananne a cikin shari'a.
حقا على المحسنين.
Wannan haƙƙi ne tabbatacce a bisa masu kyautatawa.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Idan kuka saki matayenku wato kafin ku sadu da su, bayan kuma ku riga kun ba su abin da ke na sadakin nan nasu, to za ku bar musu rabin sadaki na abin da kuka ba su. Sai dai idan wanda wato ƙulla auren yake a hannunsu, wanda shine waliyin nan nasu, ya gani afuwa ya bar muku baki ɗaya.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Amma idan kun ba su sadaki kuma kun aure su, kun ba su sadakin nan, kuma kafin ku aure da su kuka rabu da su, abin da Allah ya fi so ku ba musu, ku ba musu ma sadakin baki ɗaya, kana ce a dawo da rabin, shine yafi alkhairi in ji Ubangiji.
الله أكبر. ولا تنسوا الفضل بينكم.
Kuma kada ku mance fifikon da Allah ya sa tsakanin ku maza da mata. Allah ya fifita tsakaninku da su da sun fi da dama kamar da muka bayani, hata cikin kira, cikin ƙarfi, cikin juriya, cikin wadata, duk ya fifita ku mazan akan matan. Saboda haka na me za a diddigin cewa an daura aure ba a tare ba ce a dadar masa sadaki, abin da Allah ya fi so amma ƙyale shi a ban musu.
إن الله بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne, kuma sai ya saka muku.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Ku kiyaye kan ba da salloli cikin lokacinsu, haka kuma sallah matsakaiciya, an ce wato sallar wusuɗa, an ce la'asar ce, an ce kuma asuba ce, an ce kuma azuhur ce, duk a kiyaye su baki ɗaya, musamman kuma alwusuɗa ɗin.
وقوموا لله قانتين.
Ku tashi kuna masu yin biyayya ga Ubangiji cikin ba da salloli cikin lokacinsu da haƙoƙinsu.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
In ku tsoraci abokan gaba ko kuma ruwa zai ambaliyar ruwa gare ku, ko kuna tsoron wasu dabbobi masu farmaki a halin lokacin sallah yayi, to sai ku yi sallan nan wato kuna tafe akan kafafuwanku, akan abun hawanku.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Saboda haka idan kun samu aminci, to maganar yin sallah salatul khawfi ta kau. In kun samu aminci sai ku yi sallah irin yadda Allah ya sanar ku yadda ake yin ta. Amma idan kun samu tsoro, barazanar abin da aka faɗa a baya na misalin wasu dabbobi masu farmaki ga ɗan adam za su far muku, ko abokan gaba za su cin muku, ko ruwa zai zo ya halaka ku, to sai ku yi sallah a tafiye, ku salatul khawfi da ake faɗa. Ku yi sallah akan dabbobin ku, ku tafi akan kafafunku.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Waɗannan da suke mutuwa daga cikin ku suke barin matayensu, to sai su yi wasiya. Su yi wasiya ga waɗannan mazaje a ba su abin da yake na jiyar da daɗi gare su zuwa shekara guda. Wannan da shi ne abin da ake. Idan mutum ya mutu ya bar mata, to za a dinga ɗiban dukiyarsa ana ciyar da su, ana tufatar da su har tsawon shekara guda. Sai aka shafe wannan jiyar da su daɗi da za a yi da dukiyar mamaci a madadin shekara guda, aka mai da shi wata 4 da kwana 10.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Idan matan nan suka fita da kawukansu a karan kansu, babu laifi a gare ku cikin abin da za su aikata ga kawukansu na abin da yake sananne a shari'ance, na daga wato barin ado da kuma wato abin da yake na jira zuwa zaurawa.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne cikin mulkinsa, gwani ne cikin aikinsa.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Su waɗanda aka sake su suna da abin da za a ba su na jiyar da su daɗi da abin da yake sananne a shari'ance.
حقا على المتقين.
Wannan haƙƙi ne tabbatacce ga masu jin tsoron Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Irin haka Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku don ku dinga hankaltar ma'anoninsu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Wannan ta sauka akan waɗansu wato mutane wanda an ce sun kai su 40,000 ko kuma 70,000 ko 30,000, waɗanda wato suka hijira suka tafi daga gidajensu suna dubbai da tsoron mutuwa. Sun gudu, wato an ce su ne mutane daga cikin wasu ƙabila Banu Isra'ila, lokacin da annoba ta sauka a kansu a cikin garinsu. To sai suke ganin cewa idan sun gudu sun bar wannan garin shi kenan sun ƙauracewa wannan annoba kenan, ba za ta kama su ba. To da suka yi wannan, Allah sai ya ce da su, to ku mutu. Eh, Allah ya ce da su ku mutu, kun gudu, an na saukar da annoba a cikin ku, ana ta mutuwa kullum mutum adadi kaza sun mutu, mutum 100 kaza sun mutu. Sai suka yi ƙaura suka bar garin, suna ganin cewa wannan gudun da suka yi zai sa sun guje mutuwan kenan. To tun da suka yi haka, Allah ya ce to ba za ku mun dabara ba, duk ku mutu baki ɗayan ku. Duk suka mutu. Saboda haka bayan sun mutu kwana 8, annabinsu annabi Hizqilu alaihi salatu wasalam sai ya roki Allah, ya ce Allah ya raya su. Allah sai ya sake tashin su dan a gwada musu dai wannan abin da suke neman gudun mutuwa ba za su yi gujewa Allah ba. Suka rayu, sai aka bar wani nau'i na mutuwa tare da su, sai zama da sun sa kaya baƙaƙe sai su rikide su zama farare, shuɗaye sai zama farare, koraye zama farare. Haka suka dinga rayuwa har ma ya ƙarshe zama iyayensu, ƴaƴansu ma sun gaji wannan tare da su. Saboda Allah ya nuna cewa ba a guje wa ƙaddararsa, wurin ƙaddara wajen da ita.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma abokin fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai da yawancin mutane ba sa gode wa Ubangiji.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ita annoba in ta faru ba a san mutum ya ce zai ya guje mata. Kamar lokacin da aka yi corona ɗin nan, ko sanda ake yin kwalara, to mutum ya ce ya gudu a inda ake ya gudu don yana nufin ya guje wannan kaddara, shine abin da Allah baya so. Allah yana so ya fahimci cewa in ya je irin wannan bala'i, ya je shi ne don ya ba da wani sako, ibada wani sako. Akwai abin da ake wanda baya so, yana so a gyara ne, a ji tsoron sa, tuba, a gyara, to sai a yi wannan. Amma a ce in ya sauko wannan bala'i kuma a ce za a gudu ba gyara abin da ake wanda baya so nan za a yi ba, a guje wannan bala'in za a yi. To shi idan aka yi an tsokano shi, guduwa za ka yi saboda na nuna kujera ta sauka a kanka, bari an gwada maka cewa ni kuma ba a guje mu, sai a hanyar gudun ko sai kama ka. To Allah baya san haka. Saboda haka idan an ga irin wannan, in mutum ya ta ritsa da shi, to dama idan bako ne shi ba wannan hukunci a kansa, dama lokacin tafiyarsa zai fita ya tafiyarsa. Amma kada ce an gudu dan a gajiyar da Ubangiji, shi ne abin da Allah baya so.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma abokin fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Allah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ku yaƙi don taimakon addinin Allah, ku sani lalle Allah mai ji ne ga maganganun kuma sani ne shi da halayenku, kuma sai ya saka muku.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Wane ne wanda zai ranta wa Allah rance kyakkyawa? Shine ya ciyar a cikin abin da Allah yake so. In yi wannan, shi kuma Allah zai ninninka masa ninke-ninke masu yawa.
والله يقبض ويبسط.
Allah ne yake takure arziki ga wanda ya ga dama, shine yake ba da shi mashasha ga wanda ya so daga bayansa ne ya jarraba kowanne a cikin su, ga waye zai gode wa abin da ya masa, waye kuma zai rashi ga abin da ya jarraba shi da shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya muku sakamako.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba mana zuwa wasu yanki na mutanen Banu Isra'ila bayan rasuwar Annabi Musa, wato lokacin da wasu ke cewa da annabinsu suna son ya roƙa musu Allah ya aiko musu wani manzo, wani annabi wanda za su yi yaƙi tare da shi a cikin taimakon addinin Allah.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
To wannan annabi nasu ana ce masa Annabi Shamuilu. Sai ce to abin da nake gudu da ku shine kada kun zo kun ce roƙi Allah ya ba ku jagora a yaƙi, kada kuma ya je saukan muku da shugaba a cikin yaƙin nan, ya ce ku je ku yaƙi, sannan ku ce ba za ku yi ba.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Sai suka ce da shi, dan me ba za mu yi yaƙi a cikin taimakon addinin Allah ba bayan an fitar da mu da iyayenmu daga gidajenmu, da mu da 'ya'yanmu da iyayenmu a cikin taimakon ba da laifi ba?
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Sai kuwa gashi abin da annabi ya faɗa musu, abin da ya tabbata kenan. Da aka ce to ku zo, gashi shugaban, ga kwamandan an baku, ku zo ku fita ku yi yaƙin, sai suka ba da baya, suka ƙin yaƙin, sai kaɗan daga cikinsu.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da azalimai, su ne waɗanda suka tsallaka wannan ƙorama da su da wato sarki Ɗalutu, sanda aka ce a zo a yi yaƙi din. ‘Yan kaɗan ne suka ce suka cika alƙawarinsu, amma ragowar ya zama sun saba.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
To shine wannan addu'a da sarkin nasu yayi, shikenan sai ya ce to Allah ka aiko musu da wato shugaban jagoran da sarkin da za su yaƙi da ƙarƙashin shugabancinsa.
نعم.
Yana yin addu'a, Allah sai ya amsa wannan addu'a, sai ya ce da su to gashi nan ga sarki Ɗalutu nan an baku, kuma wato Allah ya aiko musu kushi ya zama shine sarki a tare da ku.
قالوا أن يكون له الملك علينا.
To fa suna jin wannan suka ce ah, to ai shi Ɗalutu ai mun san shi, mun fi kowa saninsa, ta yaya za a ce zama shine sarki a kanmu bayan shi ba cikin zuriyar sarakuna, sannan kuma ba cikin zuriya ta annabta, kuma wato mutum ne ma kaskantacce, suna ganin kamar babuduku ne shi, harkar sana'a fata yake.
Dan me za a ce kuma shine shugaba a kansu?
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Suka ce ai su suka fi cancantar ya zama su samu sarauta daga shi sarki Ɗalutu, saboda ga shi ba dan kowa ba, sannan ba shi da wata wadata ta dukiya.
قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Sai ya ce ai to dai da abin da za ku faɗa ku faɗa, amma dai ku sani Allah subhanahu wataala ya riga ya bashi mulki akan ku, ya ɗora shi akan ku, kuma wato ya shugabantar da shi akan ku, kuma wato an bashi mulki faffaɗa, kuma an bashi girman jiki. Ya zama a wannan lokacin duk wanda yake cikin Banu Isra'ila, Ɗalutu ya fi shi ilimi, ya fi shi kyau, ya fi shi wato girman jiki da kuma kwarjini.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Allah kuma yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Ba ku ne za ku nuna wa Allah ga wanda ya cancanta ya zama shine shugaba da wanda bai cancanta ya zama shugaba ba.
والله واسع عليم.
Allah mai yalwacin baiwa ne, kuma shi ne ya san wanda ya fi cancanta da wannan baiwa tasa.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
To lokacin da suka tabbatar da cewa wannan magana dai ta sarauta Ɗalutu ta riga ta tabbata, ba su da wata dabara kuma da za su yi kawar da wannan magana, to sai suka ce to suna so a nuna musu menene alamar cewa an naɗa shi sarki Ɗalutu zama shi ne sarki a kansu. To sai annabi ya ce da su to alamar tabbatar da mulkin nasa shine za a sauko da wata adaka ne daga sama. Idan adaka nan ta sauka, za a ga akwai hotunan annabawa a cikinta. Allah ya sauko da Annabi Adamu wannan wato ya zama tana hannunsa, suka ci gaba da suna gadon wannan adaka har lokacin da wasu kabila da ke cewa su al'amalika, su ne su kabilar Shuwa, suka zo suka fi ƙarfin su su ƙwace wannan adaka, suka tafi da ita gurin su. To sai suka dinga neman taimako da wannan adaka, suna tausiri da ita. Da sanda za su je wajen yaƙi, sai su dinga cewa suna roƙon Allah ya taimake su don sirrin abin da ke cikin wannan adaka.
نعم.
To sai aka ce za a saukar, idan mulkin Ɗalutu ya tabbata, za a ga sauko da wannan adaka ta sauka. To suna ji suna gani ku shikenan, sai ga wannan adaka ta sauka, aka ajiye ta a gabansu, aka buɗe wannan adaka, sai ga shi an ga irin abubuwan da ke cikinta.
نعم. مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Sai ya zama wannan daga abin da mutanen Annabi Musa suka bari ne, ya zama da mutanen Annabi Haruna. Ya zama aka samu wannan adaka aka buɗe ta, sai ga takalma guda biyu na Annabi Musa, ga sandansa wanda yake sarrafa ruwa da maciji da shi, ga rawanin Annabi Harunu, ga kuma wasu diddigi na alawar darba da ke saukan musu a zamaninsa, da kuma wato tsari na allon da aka saukar da Taura a ciki. Mala'iku suna da kira wannan adaka suka ajiye ta a gabansu.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce to wallahi cikin wannan akwai aya mai tabbatar da mulkin Ɗalutu a cikin ku inda kun kasance mu'minai. Sai mala'iku suka saukar da wannan adaka, suna kallo aka ajiye ta a gabansu, suka tabbatar da mulkin Ɗalutu. Saboda haka shi kuma yana ganin wannan, kawai sai ya ci gaba da shirya jihadi, ya shirya waɗanda ya zaɓa wanda za su zama, ya zaɓi mutum 70,000 zai fita tare da su zuwa jihadi.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Lokacin da sarki Ɗalutu ya fita da wannan runduna tasa, sai ya ce to ina sanar da ku cewa ku sani fa Allah zai jarraba ku da wata ƙorama, ga ta ga irin sharaɗin da ke cikinta.
فمن شرب منه فليس مني.
Duk wanda ya ga wannan ƙorama ya sha ruwa ya cika cikinsa tab da ita, to wannan ba ni ba shi, ba ya tare da ni.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Wanda kuma duk ya sha daga wannan ruwa, ya sha ya cika cikinsa tab, to wannan wanda ya sha kaɗan, to wannan wato yana tare da ni. Sai dai wanda ya ɗan kamfata kamfata ɗaya ko biyu ya sha ya zama ta wadatar shi daga wannan kishirwa, to wannan yana tare da ni. Sai ya zama kunzumin mutanen nan dukkanin sai zama suka cika cikinsu da wannan ruwa. Wata ƙorama ce da wato tana nan a ƙoramar Urdun. Har yanzu akwai wannan ƙorama, tana tsakanin Urdun da ƙasar Palestine. Ya zama 'yan kaɗan ne wanda suka sha kaɗan ɗin suka haƙura, su ne mutum 319.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
To fa lokacin da wato shi sarki Ɗalutu ya tsallake wannan ƙorama, da shi da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi mutum 319 nan, sai suka sha ruwan nan gaba ɗaya. Sai suka fara, waɗanda suka sha ruwan suka dinga cewa yau gaskiya ba mu ba iya yaƙi da sarki Jalutu da shi da rundunarsa. Suka tsorata.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
To fa a wannan hali sai ƙarfafan muminai wanda suka ba da gaskiya da shi sarki Ɗalutu, su ne mutum 319 nan, da suka tsallake wannan ƙorama suka fita tare da shi, sai suka ce to mu mun tabbatar da cewa muna tare da taimakon Ubangiji, mun san za mu gamu da Allah, abinda muka yi masa alƙawarin nan idan muka saba masa zai mana azaba. Kuma mun tabbatar da cewa ai da yawa jama'a kankanuwa takan yi nasara akan jama'a mai yawa da izinin Ubangiji.
أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Sun tabbatar da cewa za su gamu da Allah kuma zai jarraba su, zai yi musu hukunci akan abin da suka yi na cika alkawari. Suka ce ai mun san jama'a da yawa, so da yawa jama'a kaɗan takan yi nasara akan jama'a mai yawa da izinin Ubangiji, kuma Allah yana tare da masu juriya da nasara da taimakonsa.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To lokacin da waɗannan mutane na sarki Jalutu, a sarki Ɗalutu suka fito suka yi fece sahu tsakaninsu da su da mutanen sarki Ɗalutu, da Ɗalutu da Jalutu. Ɗalutu shine sarkin muminai, sarkin amirul muminina, shi kuma Jalutu shine sarkin bare-bare. Da suka fece sahu kowa ya ga kowa, to waɗannan muminai suka ce to Ubangiji muna roƙonka ka kwarara haƙuri a gare mu, ka tabbatar da digadagin mu akan yaƙin waɗannan mutane kafirai na mutanen wato Jalutu, ka taimake mu akan mutane kafirai.
فهزموهم بإذن الله.
To fa wannan addu'a ta sa Allah sai amsa musu. Jama'ar sarki Ɗalutu sai suka rusa mutanen sarki Jalutu da taimakon Ubangiji.
وقتل داود جالوت.
A nan ne wato Annabi Dawudu ya kashe Jalutu sarkin bare-bari da taimakon Ubangiji.
وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
A nan ne kuma Allah ya baiwa Annabi Dawudu mulki da hikima. Allah ya sanashe shi irin abin da ya sanashe shi na ilimi da hikima na kera silaka da kuma jin zancen tsuntsaye.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ba don kare da Allah yake mutane shashi da shashi ba, da ƙasa ta lalace ta tarwatse. Allah ya lalata ƙasa da rinjayen shirka akan musulunci da karkashe musulmi da kuma rushe masallatai.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai Allah ya tabbata ma abokin fifiko ga talikai, shine yake maganin sharrin waɗansu su da waɗansu su, saboda za a ga ai wato banda wannan dafin da Allah yake faɗa da ba zauna lafiya a duniya ba. Allah ya ji kan wato tsohon shugaban ƙasar mu Yar'adua. Mun taɓa wani zama da shi, yake wata magana, sai na ji magana na ta masana Allah shi yake cewa shi yana mamaki in an ce mutum Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi jagorancin al'umma, ya ce sai ya ga ba dabarar mutum ce take wannan shugabanci ba. Sai ya ce wani lokaci sai ya dubi kansa shi kaɗai a irin yadda yake ɗin nan, sai ya ga yanzu yadda ke shi ɗin nan, sai ya bar ƙasar ma sai ya tafi wata duniyar, sai ya kwana 40 baya ƙasar, sai ya dinga tunanin to a wannan halin da ke cewa yake riƙe wannan ƙasar. Duk dabarar ka ba kai ba ne. Idan fitina za ta tashi, akwai sanda za ta tashi baka za ka san yadda za ka tare ta ba. Saboda haka akwai taimakon da Allah yake bayarwa na tabbatar da zaman lafiya, wanda wannan taimakon nasa ne shi kadai, ba na wani mai mulki ba ne. Akwai da yawa wutar da Allah ne yake kashe ta, ba dabarar ka bace kai mai shugabanci, ba mulkin ka ba ne. Akwai wutar da Allah ne yake kashe maka, ba kai kake kashewa ba. To irin wannan su ne abin da Allah yake faɗa, ba dan abin da Allah ya yi na alƙawarin tare sharrin mutane, sharrin waɗansu su da waɗansu su ba, to.
To da ƙasa ta lalace baki ɗaya. Akwai fitinar da take tasowa kafin kai shugaban ka santa ma ka kashe ta, Allah ya kashe ta, baka sani ba. To irin waɗannan taimakon akwai su a cikin kowace ƙasa, ba wai sai mu nan da harkar tsaron ta taɓarɓare mana ba. Akwai inda suka ci gaban ma ana yin fitattunan da sai su dinga mamakin ta yi aka wannan fitinar ta faru, ko fitinar ta bar Allah ya kashe ta, ba san ta kashe ba, ba san an kashe ta ba. Allah yana da tasiri sosai, yana ba da gudunmawa akan zaman lafiyar ƙasa ta musulmi da ta kafirai baki ɗaya. Ce ba don wannan abin da yake ba da ƙasa ta lalace, da lalata gidajen musulmi da masallatan musulmi da rusa kanisoshi da cocina, ba don abin da gudunmawa da yake ba a cikin ba da wannan gudunmawa ba.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai Allah shi ne ma wajen fifiko ga talikai, saboda haka sai ya jibanci kare sharrin waɗansu akan waɗansu.
تلك آيات الله.
Waɗannan ababen ambato ayoyi ne na Ubangiji.
نتلوها عليك بالحق.
Wanda muke labarta maka su ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna labarta maka su da gaskiya.
وإنك لمن المرسلين.
Kuma wallahi hakika kai sallallahu alaihi wasallama wallahi kana cikin manzannin Ubangiji. Salati goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Astaghfirullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. اللهم يا الله يا واحد يا أحد يا مجد يا جواد انفعنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abota bukatu da suke mana wasiya da bukatunsu, maza da mata da yara da manya, duk Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya bukatunmu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan wata mai albarka da yake gabato mu, alkhairin da yake cikinsa Allah ka ba mu, duk abin da yake mummuna abin ki a cikinsa Allah ka nisanta mu gabaransa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب الله من